A cikin Alƙur'ani akwai mu'ujizozi, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukakin sarki ya ba shi mu'ujizozi kala-kala. Daga cikin mu'ujizar da Allah maɗaukakin sarki ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai mu'ujiza mai girma, ita ce Alƙur'ani. Akwai kissar da ake bayarwa ta Dufailu bin Aus, da ma'ana Dufailu a bin Aus, ɗan ƙabilar Aus. Wannan ban Allah ya kasance wata rana a Qurayshawa da kuma sauran kafirai sun yi mitin akan cewa ga hajji ya to, aikin hajji ya matso, kuma sun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin yake amfani da damarsa wajen kiran mutane zuwa ga addinin musulunci da kuma da'awa ta addini. To sai suke ta ƙoƙarin yadda za su yi makircin su hana mutane sauraron Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka daga cikin wannan mutanen akwai Dufail. Wannan bawan Allah ya kasance shugaba ne a ƙabilar Daus. To sai suke ƙoƙarin shi ma su hana shi sauraron Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka sa masa ƙiyayya Annabi a cikin zuciyarsa, har ya kasance in ma zai je ko zai fita, dan kai ya ji abin da Annabi yake karantarwa, sai ya sa auduga a kunnensa ya toshe kunnensa. Ana nan ana nan, wata rana Dufailu ya fito, sai ya samu Annabi sallallahu alaihi yana sallah a kusa da Ka'aba, yana karatun sallah, ya ji yana karanta Alƙur'ani, sai ya tsaya. Shi ya toshe kunnensa, to amma sai da Allah ya sa sai ya ji wannan karatun Alƙur'ani din da Allah ya nufe shi da shiriya. Saboda haka sai ya dinga sauraron Alƙur'ani, ya ji cewa lallai wannan Ƙur'anin ba waƙa ba ce, ba sihiri ba ne, tunda suna cewa Annabi mawaƙi ne, suna cewa boka ne, suna cewa mai sihiri ne. To amma sai an ce ma Dufail ɗin a lokacin mawaƙi ne ƙwararre, ya san lamarin yadda waƙa take. To saboda haka sai ya tsaya dinga sauraron Alƙur'ani, yana ta sauraro, ya tabbata cewa wannan fa al'amarin Alƙur'ani ba waƙa ba ce. Saboda haka bayan Annabi ya idar da sallah ya tafi gida, sai Dufail ya bi shi gida, ya je ya ce to yana so ya ba shi kalmar shahada, ya karɓi musulunci. Kaga me wannan mu'jiza ta Alƙur'ani, Ƙur'ani shi ya janyo ra'ayin Dufailu dan Ausu Dausi, wanda shi wannan karatun Alƙur'ani dalilin sai ya shiga musulunci. To kaga wannan ita ce babban mu'jiza ta farko da Allah maɗaukakin sarki ya ba Annabi ita, shine Alƙur'ani. Dalilin sauraron Alƙur'ani sai Allah ya shirye wannan bawan Allah. Bayan wannan akwai mu'jiza da aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ta me tsagewar wata, lokacin da manya-manyan kafirai suka yi mitin, suka ce to yau za su karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za su kure shi. Don haka dole ya sa ya yi umarni, in dai shi annabi ne, umarci wata ya tsage biyu, to shine za su tabbatar da cewa annabi ne. Saboda haka Annabi ya fuskanci ubangijinsa, ya yi addu'a akan Allah ya tabbatar da cewa wannan wata ya tsage biyu. Shine aka ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, tashin alƙiyama ya gabato, kuma me wata ya tsage biyu. A wannan lokaci dukkanin al'umma aka tara aka ga wata ya tsage biyu, tabbas miraran a fili, dan a tabbatar da mu'jiza ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ma tana daga cikin mu'jiza da aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan an ba wa Annabi mu'jiza ta yawaita abinci. Idan abinci na mutum ɗaya ne ko biyu, in yi addu'a sai mutum 1000 su ci, ko mutum 500, ko mutum ɗaruruwa. A lokacin yaƙin Kandak, wanda ake kiransa da yaƙin Ahzab, shi yasa aka saukar da sura ma suratul Ahzab, wanda musulmai a lokacin suka yi wata ganuwa ko suka yi wani gwalalo babban rami don su kare kansu daga harin da kafirai za su iya kawo musu ba zata. Saboda haka a wannan lokaci suna cikin haƙa wannan